Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na kwalliyar zamani. Shirin da muke tattaunawa akan batutuwa da dama waɗanda suka danganci kwalliya na zamani, kama daga skin care, make-up, har ma da dai sauransu. A yau a shirin namu muna tare da baƙuwar mu, amma kuma kafin mu faɗa muku wane ne, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake zuwa ko kike zuwa, kuna kallon shirin kwalliyar zamani da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin ɗin Tozali TV. Tare da ni mai gabatar da wannan shirin, Fatima Muhammad Baba Malam, da kuma baƙuwata ta yau, Rukayya Ibrahim, wadda aka fi sani da Rukayya Studio, wato a Instagram kenan, a kafafen sada zumunta, musamman ma wannan Instagram ɗin da na faɗa. Inda aka santa akan zane-zanen ɗinkunan mata da take yi tana wallafawa, har mutane ma suke samu su ɗauka su ɗinka irin shi, sannan kuma su zo su saka, sannan su yi tagging ɗinta. Rukayya, ina miki barka da shigowa wannan shirin namu. Za ki iya yi mana takaitaccen bayanin ki a gurguje da kuma abin da kike yi?
Eh, sunana Rukayya Ibrahim Ahmed, kuma ina zane, zanen ɗinki. Ina posting a Instagram kamar inspirations, kuma ina yi dai wa fashion houses masu da teloli da masu ɗinki da designers. Ina ba su suna ɗinkawa wa clients ɗinsu.
To, Rukayya, an san ki a shafukan sada zumunta, musamman Instagram, akan wannan zane, wato illustrations kenan. Shi wannan menene shi zanen nan da aka san shi akai, kuma ya aka yi kike yi?
Fashion illustration, idan kuka ji aka ce fashion illustration, simple explanation ɗin ko ma'anan fashion illustration shine zanen ɗinki. Wato zanen da za a yi da za a ba ko teloli ko designers. Idan kika zana abin da ke kanki ko idea, idan kina da idea ɗin kayan da kike so a ɗinka miki, sai ki zane shi akan paper ko akan canvas dai ko akan wani abu, ki kai wa telonki ko designer ɗinki a ɗinka miki. Wannan shine zanen ɗinki.
A to, shi wannan zanen ɗinki, ya aka kika tsinci kanki a cikin wannan abun? Kawai an haife ki da shi ne, ko kin tashi kina yi, ko kuma a'a, kin je makaranta ne na musamman kin koyi shi wannan zanen ɗinki?
Eh, to na tashi dai ina son zane. Ba ma zanen ɗinki kaɗai ba, zanen irin art dai in general. Ina yin drawing, ina yin painting, so ina son art dai in general. So da na fara, da na girma ne na zo as per na mace, na fara son fashion, Irin fashion ɗin nan, ina son saka kaya, ina so, sai na fara tunani, na ce to wannan kayan da nake son sakawa, ya ma ake eh, ya ma ake Ya ma ake ɗinkawa, ya ma ake yi dai in general.
zanen kaya. zana shi ko ɗinka shi.
Sai na zo kawai na yi research dai daga secondary school, primary school, secondary school haka. Na yi research ina ta internet, ta littattafai. Na zo na gane cewa akwai wani abun da ake kira fashion illustration, ko sketches haka, fashion sketches. Sai na ce to ai tunda na ma iya zane, bari na koyi wannan.
Kawai ki fara ki shiga shi ki faɗa kan wannan.
Eh, bari na koyi yadda ake yi dai in general. Da farko ina yi da kaina kawai dai abin da na ga idan ina da wani idea.
Wato tunani, duk abu, duk tunanin da kika yi na kaya, sai ki kai ki zana shi.
Eh, duk abin da Exactly, sai in zana. Ba wai yana wani kyau ba, amma duk da haka dai ana gane abin da nake so a ɗinka mun. Kin gani, in zana shi akan paper, in kai wa telo, in musu bayani, sai a ɗinka mun. Daga baya na zo na ce to tunda ina son yin wannan abun, bari in je in koya yadda ake yi. To sai na je na koya, kuma da technology dai yanzu yadda komai ke advancing. Yanzu na gane cewa za ma a iya yi da kwamfuta, za ma a iya yi akan waya. Shi ma na je na koya yadda ake yi. Shi ne aka samu yanzu Rukayya Studios.
Alhamdulillah. To, a menene shi amfanin wannan zane, duk da dai kin ce ana amfani da shi wajen ɗinki, tun da ke da kika fara kin fara yin shi a matsayin ɗinki? Menene amfanin shi, sannan kuma ana yin shi a matsayin sana'a ne ko kuma akwai kwalliya ake yi da shi, irin a ɗinka kaya haka?
Yana da mahimmanci sosai don a da, yadda ni na sani, A da idan muka je wurin teloli, za mu ga hotunan kaya a shagunansu, kamar a sa inspiration ne a sa
Musamman celebrities su Rahama Sadau.
Sai a sassaka su akan bango, sai a manna su, a ce, "To, wani irin, wani style ne kike so?" To ni kuma tunda I'm creative, sai in ce ni bana son wa'innan styles ɗin gaba ɗaya. Sai mu fara musu bayani da baki. To kin ga idan kika yi musu bayani da bakin nan, ba lallai su wani gane ba. In ma sun gane, sai su gane wani ɓangaren.
Ɓangare, sai kuma a miki wani freestyling ɗayan ɓangaren.
Ko kwata-kwata ma wa'insu ba barna suke maka, ba za su ma yi da kyau ba. Kawai sai a yi style ɗin da ba wanda kika ce a yi miki ba. Don haka zanen gaskiya yana da muhimmanci sosai, don idan kika zana shi ko ma akan paper ne, ko ma jagwalgwalo kuma bai da wani kyau. Idan kika zana, at least telan zai ga abin da ke cikin da ke Exactly.
Ƙwaƙwalwanka, abin da kake son a yi maka.
Sai ya gani ya ce, "Okay, to na gane wannan, wannan haka ya kamata ya wannan." So wannan shine most important Aspect na fashion illustration ko zanen ɗinki.
aspect. Illustration.
To wa'insu suna yin shi kamar sana'a ne su yi, kamar ni yanzu na koyar da wannan zanen ɗinkin a makarantu da dama na fashion design. So fashion design schools, Makarantar koyon wannan ɗinki.
Wato makarantar koyon kwalliya kenan. Ƙirƙire-ƙirƙiren ɗinki da kwalliya dai.
Exactly. So na koyar da zanen ɗinki a wa'insu makarantu, sai kuma wa'insu sai su yi min message su ce suna son Su koya.
su koya.
Ina ma ina koyarwa, ina yi wa, kamar yadda na ce, ina yi wa teloli da su designers, in yi musu su nuna wa clients ɗinsu. Sai kuma I think that's it. Ana yin shi kamar sana'a, kuma ana yin shi irin just for fun dai, irin kina son zane kawai.
Kawai ka zauna ka yi ta yi dan ɗeba kewa ma ana yin shi da
Yawanci dai ina posting zanen ɗinki akan wannan Instagram ina as inspiration ne don to encourage 'yan mata.
Dan na ga kina sa saboda mutane su yi, sannan kawai a dai ɗinka.
Yes.
A to, kisan akwai tambayar da nake ta so in yi miki, ina ta so in yi miki tun kin zo dai, ina son in tambaya. Kin ga shi abin da kike wallafawa, a gaskiya ban taɓa ganin na maza ba.
To.
Ba kya yi ne ko kuma a'a kawai kisan na maza bai faɗa miki ba ne, ko kuma kawai ra'ayi ne?
Yawanci gaskiya mu mata mun fi, kamar a ce we are more creative. Mun fi wannan, mun fi styles, mun fi mazaje, mun fi maza styles gaskiya, mun fi su styles, mun fi su irin creativity ɗin nan da creating styles. So shi yasa yawanci na mata nake yi, ba wai bana yin na maza ba, amma yawan zanen ɗinkin da muke yi na mata ne.
Na mata ya fi yawa. Kuma kin san akwai abu da nake cewa, sai in ce kawai masu kallon maza fa sai dai ku yi haƙuri da ni, amma ai gaskiya ra'ayina nake faɗa. Sai in ce, to ni me yasa kayan maza namu kwalliyar mu yafi nasu yawa? Zaki ga ina da ƙanne a gida, in aka tashi mana ɗinki zaki ga su kayan su kawai duka iri ɗaya ne, mu kuma zaki ga ni an min daban, an yi ma ƙanwata daban, kin gane, styles kala kala, amma nasu ko kaya 10 za a yi muku sai dai a yi shi iri ɗaya.
Halittar Allah ne kawai.
To gaskiya dole mu gayyato namiji dan shi ma ya gaya mana me yasa ake yin shi wannan.
Suna yi sosai. Kin ga masu ɗinka kaya yawanci maza ne. Masu koyar da wannan zanen ɗinkin ma yawanci maza ne wallahi.
Maza ne?
Idan kika shiga fashion schools, idan kika duba, zaki gani yawanci maza ne yawanci waɗanda suke ɗinkin.
Maza ne. Kuma kin san abin nan yana ban mamaki. Su ba za su ƙirƙira su ba, amma sun zo sun kafe a namu fannin suna yi.
Halittar Allah haka ne Allah ya halicce su.
Kuma amma kin san gwara kar su fi mu kwalliya dai sosai. To ana buƙatan A je makaranta ne, amma ɗazu dai kin yi takaitaccen bayani. So ina son ki wa masu kallon mu fashin baki akan dole sai an je makarantu na musamman ne kafin a koyi shi wannan zanen, ko kuma kawai kana gida ma za ka yi amfani, musamman yanzu da muke da kafafen sada zumunta da kuma wato intanet kenan.
A da dai dole ne yawanci Sai ka je makaranta.
Sai ka je makaranta.
In fact, yawanci sai ka je makarantar koyon ɗinki kafin ka Eh.
kafin ka koyi shi zanen nan?
Unless dai akwai wa'insun da Allah ya ba su Eh, exactly, irin talent.
baiwa.
Ba ma sai sun je sun koyi yadda ake wannan zanen ɗinki ba. Amma a da dai sai ka je makarantar koyon ɗinki. Amma yanzu internet, ga YouTube, ga Google, ga baka wani buƙatan ka shiga makarantar wannan zanen ɗinkin. Amma still, it's still better dai, kamar ya fi dai idan za ka koya, ka koya daga wanda ya iya.
To masu kallo, zan ba ku assignment. Mu je mu yi sketching ɗinkin mu mu koya ko da ta intanet ne, saboda gaskiya ina son in ga masu kallo suna amfani da abin da muke koya musu a cikin wannan shirin namu. A da wannan kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, idan mun dawo shirin namu na kwalliyar zamani zai ɗaura.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallo. Idan yanzu kake zuwa ko kike zuwa, kuna kallon shirin kwalliyar zamani da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin ɗin Tozali TV. Tare da ni mai gabatar da wannan shirin Fatima Muhammad Babu Malam da kuma baƙuwata ta yau Ruƙayya Ahmad Ibrahim, inda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun yi magana ne akan ɗinki, wato zane-zanen ɗinki kenan, wadda ake fi sani da fashion illustration a turance, inda ta gaya mana a dalilin da ya sa ɗinkinan maza ma ba su fi yawa ba, saboda kun sani dai sai na taɓo muku da wannan shafin zancen. Sai kuma muka yi magana akan a yadda ake koyan shi wannan ɗinki. Yanzu kuma shirin namu zai ɗaura. A to Rukayya, wani irin rawar gani kike gani a wannan shi zane-zanen ɗinki, wato fashion illustration ɗin, yake takawa a kwalliya? Musamman ma mu je karkata shi zuwa ɓangaren ɗinki kawai.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, yawanci it makes ɗinki easier. Wato idan aka san abin da za a ɗinka, dan shi fashion illustration ko zanen ɗinki yana explaining yadda ake son ɗinkin ya zama.
Ya kasance kenan.
Eh, yadda ake son ɗinkin ya kasance. So wannan shine most important role da fashion illustration ke da shi a ɗinki. Yana da other roles, amma wannan ne shine. Kuma yana sa mata su yi exploring creativity ɗinsu a matsayin ɗinki kenan, yana sa a yi exploring creativity ɗinsu. Don sometimes idan ka je wurin tela ka ce, "Okay, a yi min skirt da riga da wannan da skirt," wani sa'a sai a ce, "To wani irin riga?" A ce, "To wani irin skirt?" Amma kin ga idan kika zauna kika yi tunani, kika ce, "To ni ina ganin mutane suna wannan style ɗin nan da yawa ne, bari in ga ko zan iya in ƙwaƙulo wani abu daban." Yeah, so Sai ki zauna ki yi tunani, ki zana shi kafin ki je wurin telo.
To kuma kin san da kika ce yana fitar da, wato yana canza mindset ɗin mata. Gaskiya ni ma zan iya cewa ya ɗan shafe ni kaɗan, saboda a da I don't, ban san ya zan yi fassara ba, masu kallo ku gane. Kawai bana ban da ra'ayin in ɗinka wannan, ɗinka wannan. Amma da na fara ganin ɗinkuna da kuke wallafawa a shafukan sada zumunta, saboda ina bin shafin ku a mutane da dama, duk da dai ke na fara sani, amma dai ina bin shafuka da dama. Gaskiya ɗinkunan da nake gani da kuma zanen ɗinki, wato inspirations ɗin da nake gani, sun canza min wannan ra'ayin na sai wannan zan saka.
Sai wannan, eh, sai ki ce
Sai in ce to ga kuna kuma abin da yake ban mamaki, kuna zana hadda na masu ƙiba ma. Kisan da ke su ne ma aka fi barin su a waje a ɓangaren mu na kwalliya, amma gaskiya su ma suna zanawa. To ba za ki ce a'a, wannan dan ni na sa ba zai min kyau ba, wannan ta sa. Shi wannan fa shine a tunani na a da kafin na canza.
Kisan muna samun wannan problem ɗin nan sosai a fashion world in general. Wa'insu idan kamar yanzu wata da tana da ɗan jiki haka ta je ko ta ga wani style akan ko internet ko wani celebrity da ya sa wani style, ta kai wurin designer ko tailor, sai a ce, "Kai, wannan ba zai miki kyau ba," ko a ce, "Kai, kin kiba da yawa, wannan ba zai
Kuma kin ga wannan babu daɗi, yana taɓa wannan ɗin mata.
Yana babu da sai su abin sai ya zamanto irin, okay, style guda ɗaya ne, irin waɗanda suke da irin wannan jikin, wannan style ɗin kaɗai ne za su dinga sakawa.
Ba a buɗe shi ya zama babba da kowa zai iya sa kowanne ba.
Eh, amma it's not like that. Akwai styles da dama da za a iya ɗinkawa. Of course ba komai ne za su iya sakawa ba don yanayin jikinsu, amma akwai yadda za a ɗinka musu style.
Kuma da kai ma za ka gani
ka ji sai ka kalle su ma ka ce, "Kai, wannan ya shiga, ya yi kyau."
Ya yi kyau. Kuma kin ga, wato na ga wani da kika wallafa kwanakin nan, kin yi na mai ƙiba da kuma wanda bai da ƙiba, kuma gaskiya ya burge ni, like na sai na ga ma na mai ƙiban ya fi kyau. Ko kin ga wannan ma abu ne da zamu ce yake da mahimmanci a cikin wannan zane-zanen da ake yi da kuma ɗinki ma gaba ɗaya. A daina bambance tsakanin marasa ƙiba da masu ƙiba, duk da duk ɗaya muke a wannan, duk kwalliya aka fito.
Dole ne a nuna bambancin.
Amma ba dai sosai kamar da ake yi sosai.
Dole ne za a samu bambanci don yanayin jikin jiki, siffar ba kowa na da Exactly, Allah ya halicci kowa differently.
Allah ya halicce shi daban.
So it's important to to know your body type, abin da zai shiga ya yi maka kyau, abin da kuma ba zai yi maka kyau ba.
know your body size,
Ya kamata su designers da su teloli da kowa ya san cewa, okay, wannan idan aka can, na san wannan ba zai miki kyau ba, amma idan na ɗan canza maybe nan ɗin zai fi shiga jikinki, idan na ɗan canza nan ɗin zai fi shiga jikinki. So wannan abin da shi yasa na yi irin wannan zanen da kika yi magana a kan shi, don mutane su san cewa, okay, style ɗin nan same style ne, amma idan wannan ya saka zai ɗan yi wannan
bambanci kaɗan, amma ba sosai ba.
Ba sosai ba, amma same style ne. Amma ina so in nuna wa mutane cewa it's very possible to wear the same style, ya ɗan yi bambanci, amma it's still possible.
Wanda kuma kin ga abu ne mai mahimmanci, saboda gaskiya mun fi son ana sakawa. Ni akwai abu da na taɓa gani kwanakin baya akan teloli su dinga gaya wa mutane gaskiya. Kin ga ko kai baka da ƙiban ma, zaka kai wani ɗinkin da ba zai karɓe ka bane kwata-kwata. Kuma tela ba zai gaya maka ba, sai dai ɗinka maka. To fashion designers da kuke kallon wannan shirin, kuma fa na dawo gare ku, ku dinga gaya mana gaskiya in mun kai muku ɗinki, ba wai ku ce, "Eh hajiya, zai yi," ko kuma "Yes ma, yes ma" ba da kuka saba yi.
Wani sa'a idan suka faɗi gaskiya ne ba a son, kin san mata
To ai gwara sun faɗa Dan ni na fi son gaskiya, zan ce to yayi kyau, kaffa ka ji kai min ko kakki min abin da fa ina saka ba zai yi ba.
ba su son gaskiya. Kinga kamar yadda ake cewa, a'a, wannan hajiya kin yi kiɓa, wannan ba zai miki kyau ba. Wani sa'a sometimes dai it's true, kin gane, amma approach ɗin yadda za su faɗa ne.
Yadda za ka yi Maganan.
Eh, sai su ce ya kamata su ce, "Okay hajiya, wannan dai gaskiya ba zai, bari in ɗan canza wani abu a jikin wannan yadda zai karɓe ki."
yadda zai karɓe
Exactly. So gaskiya dai most time suna faɗan gaskiya, yadda suke faɗa ne matsalan.
They don't say it, approach ɗinsu is not nice. Amma it's very important to have yadda za su faɗa. It's very important to a bi mu dai yadda za mu ji daɗi.
Yadda muka Yadda za mu gane mu ji daɗi. Kisan mu mata Ma gaskiya wata na.
Yadda za mu ji daɗi.
Yanzu zaki iya gaya mu abu sai ki ga kawai na Hausa ba na yi fushi da ke.
Sai a hankali. Sai a hankali.
To, bari mu je ga tambayar mu na gaba shi kuma. A kina ganin shi wannan zanen ɗinki da kuke yi, ko kuma fashion illustration kenan, saboda wayanda ba sa gane me muke nufi akai. A zai zama mana game changer a fashion ɗin da muke yi yau da kullum, wato ya zama mana abu ne da zai tasiri, zai canza tunaninmu, zai canza yanayin shiganmu, musamman ma kwalliyar mu. Kin ga ba ku wani ma ya fi son ya ta sa abaya akan yi wannan. Kina gani wannan illustration ɗin zai canza mana wannan tunanin?
Eh to, ma waɗanda suka san menene illustration ɗin ma, of course, ya ma fara canza yadda Tunaninmu da yadda approach ɗinmu ta, kamar yadda muka faɗa akan yanayin jikin mata yanzu.
tunanin mutane.
Sometimes dan illustration ɗin ne ake ganin cewa okay, it's possible mata mai irin wannan jikin ta saka wannan kayan. So it's very possible ya ɗan influencing fashion world. Ya ma fara yi dan a lot of mutane yanzu, ko ma waɗanda ba su ma ɗinkin gaba ɗaya, suna zuwa su koyi yadda ake zanen ɗinki, saboda idan su da kansu za su kai kaya wurin tela ko designer, sai su zauna su yi zanen. So I feel it's very possible. Za mu dai ga what the future holds.
Canji sosai. To muna fata za mu ga canji sosai. Dan ni kin ga na gaya miki ma, da ku da ke da masu kallon mu, na riga na gaya muku cewa ya fa fara canza tunanina da kuma ra'ayina, saboda akwai kayan da ko kayan jiki na ni na wa tela na bayanin yadda zai ɗinka mu. Kin ga ya zama za ka fitar da abinka na musamman ba tare da ka fita uniform da kowa ba. Kamar da yanzu zaki ga in ka sa wato ɗinki kala ɗaya, sai ki ga kowa ma irin shi ya saka.
Dan yayi kyau kenan.
Dan ya kyau. Wani ma zaki ga kawai ana yayin ɗinki, so kai ma ka fitar da abu naka daban yafi a wani lokacin. To masu kallo, bari mu je ga tambayar mu na gaba. Waɗanne irin kaya kika fi son sakawa, sannan kuma wane kaya kika fi ɗinkawa ki saka? A duk da ma dai masu kallo ban tambaye ki ba. Kina ɗinki ko ba kya ɗinki?
Eh, ina ɗinki, amma gaskiya na fi saka abaya.
Ah, ke da kanki?
Wallahi yawanci mutane sai su ga don ina saka Zane na da wannan a Instagram, sai su yi ta gani kamar wardrobe ɗina ina da wani kaya masu yawa ko
Zane? Ai ba ma sai kin kai da nisa ba, ni da kaina haka nake gani.
Kawai.
Gaskiya kin ban mamaki, saboda masu kallo, gaskiya wannan surprise aka yi mana, saboda ni ma da kaina ban yi tunanin kin fi son sa abaya ba. Ai na ɗauka ke ma kawai kullum irin kin gane.
A'a, dan yanzu ne da na fara zuwa ne, na fara shiga mutane, shiga cikin wannan, ina fita, shine ma na fara ɗinki sosai. Amma a da gaskiya abaya, ko yanzu ma gaskiya abaya Dan in all honesty, abayas are da kika sa, they are free, they are comfortable, they are kamar a ce bubus haka, su bubu da bubu da bubu.
Kika fi son sakawa. Comfortable.
Idan yawan akwai waɗansu matan da idan suka kai ɗinki, su sai su ce a yi musu ɗinkin bubu kawai, don suna so su zama free, su yi comfortable. To ni ma
Ka matsa ka motsa.
Eh, dan sometimes atamfa yana da ɗan takura.
Za ki ga in mun ɗinka nan ya kama. Ni ma fa ra'ayina fa kenan. Dan kin ga ko makaranta zan je, abayan nan dai shine. Ko za ka ɗan fita kasuwa, ko shi ko material gown ko bubu haka.
Every day Ba every day kike zaki zauna ki ce okay, zaki glam glam queen ko Ba every day ba, amma it's still possible ki samu dan casual styles, comfortable styles.
Gaskiya.
Za a iya ɗinkawa da atamfofi da, yes, ana iya yi, amma
Ke dai kawai a naki dai ɓangaren kin fi son sa abaya.
Eh, amma yanzu dai gaskiya I'm trying.
Kin fara canzawa.
Eh, ina ƙoƙari a wannan ɓangaren.
A to alhamdulillah, saboda kin ga mun fi son Rukayya Studios ita ma ta dinga fitowa a Rukayya Studios ɗinta da take posting tana wallafawa. A da kika ce glam, sai na Tunani. Kina kwalliya?
Gaskiya
Makeup kina yi?
Ba dai sosai ba. Idan ina da biki ko idan zan je wani biki ko program, zan fita, zan shiga wani wuri, yes.
Amma kina Kina yin kwalliya.
Ina ɗan yi, eh.
To a na bar ɓangaren ki, na dawo ɓangaren mutane. Duk da dai ke zaki ansa tambayan, wane kaya kika fi son mutane su saka? Dan yana cikin al'adan wannan shirin namu, idan mutum ya zo a ƙarshe ina tambaya wane kaya kai ka fi son sakawa, sannan kuma wanne ka fi son mutane su saka?
Gaskiya ina so mutane su, na farko kenan, ina so mutane su saka abin da suke son sakawa. Don kin ga we're all different. Muna da personal styles ɗinmu, muna da, so it's very important to be yourself. So be yourself. Amma secondly dai ina so mu yi embracing culture ɗinmu, especially a arewa.
Wato mu riƙe al'ada.
Yes, addininmu da al'adarmu. So su laces ɗinmu da atamfofinmu, su saƙi ne da duk mu yi embracing ɗinsu, mu yi ɗinki kowane iri ne, ko ma ɗan bubu bubu ɗin ne ke so.
To yanzu ina so ki ba masu kallo assignment na wani, kin san dole sai kin ba su assignment ne yadda za su yi su gyara wannan abin da ki faɗa. Kin ga wannan jeans ɗin nan da ke durowan ki, kin aje, ki ɗauka ki aje shi a gefe. Kamar yadda ta faɗa, mu riƙe kayan mu na gargajiya da kuma yadda shigan mu ta Hausawa yake, ba sai mun yadda shi ba. Atamfan nan ki ɗauko shi ki saka shi yau.
Insha Allah za su yi.
Na ba ki assignment, in Allah ya yarda. Gobe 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 bayan kin kalli wannan shirin, ko da a ce jeans ne a jikin ki, ki je ki cire ki saka atamfa. Ko fa abaya ce, ba na ce sai wando kaɗai ba, ko abaya ce, ku je ku cire sai mu sa atamfa mai anko da ku gaba ɗaya.
Ko da ran Juma'a ne.
A dinga sakawa ne.
Eh, kamar Juma'a a yi kwalliyan Juma'a. Ni dai ina kwalliyan Juma'a. Kin gane?
Wannan al'adar tun muna tasowa bai barki ba kenan.
Eh, ko aiki ne ma zan je. Ki kwalliyan Juma'an ki, ki yi wanka, ki yi kwalliya, kin gane, ki sa ɗan kunne. In ma ba za ki fita ba.
Sarka, abun hannu, atamfan nan ki kafa ɗaurin nan naki. Gaskiya ni ma yana burge ni in ga kwalliyan mutane na Juma'a.
Ko ma bubu ne. Ko ma bubu ne, kin gane, ki ɗauki atamfanki ki saka, ko lafaya ce ma. Lafaya duk
Duk da shi ma yana cikin kwalliyar da ake yanzu a zamanin nan.
Exactly. So gaskiya ya kamata mu riƙe al'adarmu da addininmu.
Wato wajen shiga kin fi son kiga an riƙe al'ada, an riƙe, duk da dai kin ga ko shafin ki ma ya faɗa, saboda duk atamfofi ne na ga kina yi, ban taɓa ganin kin sa material ba ma ko wani abu.
Gaskiya yawanci bana saka material.
Mostly atamfa da lace kike yi.
Mostly
Daga ƙarshe kuma wane shawara zaki ba wa masu son fara zane-zanen ɗinki da kuma waɗanda suke son su dinga yi wa kansu ɗinki?
Yanzu dai muna cikin age ɗin technology. So komai is available online. In ma baki da kuɗin da zaki ce zaki biya ki koyi zanen ɗinkin nan, ki shiga Google, ki shiga YouTube. Insha Allah zaki samu tutorial, free tutorial ko free information da zai sa ki zo ma har ki kware. Kin gane? Ki iya zanen ɗinkin nan sosai da practice, don idan kika yi sau ɗaya ba zai zauna miki.
A cikin wannan. Ba zai zauna miki ya faɗa miki a hannu ba kamar da in kika yi da yawa.
Exactly. Sai ki ci gaba da yi, ki ci gaba da practice. Insha Allah za ki zo ki ga kin ma iya. In ma ba wai kina so ki yi wa wa'insu ba, kina so ki yi wa kanki ne. So wannan shine advice ɗin da zan iya badawa. Kuma idan kina ma so ki yi ɗinki, ki ɗinka wa kanki kaya, it's very possible. Akwai, ba ma sai wai sai kin je wani expensive school ba, ki nemi telan da ke ko da unguwanku ne, ki ce kina so ki koya. Ba ma da kuɗi mai yawa ba, insha Allahu za ki koya. Ko ki sami mashin, idan Allah ya buɗe miki hanya, ki sami mashin, za ki iya ki fara koya da kanki.
Kin ga da haka da haka zaki fara ɗinka naki, na ƙannenki, na yaranki, da kuma har da ma na maƙota in sun kawo. Daga nan kuma ki fara maida shi sana'a ki na kuɗi. To a Rukayya, mun gode sosai da ansa gayyata mu da kika yi a wannan shirin namu. Sai ki sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum, sunana Rukayya, na gode.
Kun san an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka da nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani na wannan mako. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku haɗu da mu a cikin wannan shirin namu na kwalliyar zamani. A madadin baƙuwata a Rukayya Ahmad Ibrahim da ta samu damar shigowa wannan shirin namu, ni Fatima Muhammad Baba Malam da na shirya kuma na gabatar, Sanusi wanda ya tsaya mun bisa na'ura da kuma Rabi'u Nasir wanda ya tace hoto nake cewa mu huta lafiya sai wani satin idan Allah ya kai mu.